Kuma sallar daren nan galibin mutane ba su fahimce ta ba. Da yawa ba su fahimci hakikanin ma'anar sallar dare ba. Da yawa za ka ga magabata da ma 'yan baya za su ɗauki raka'a uku ta isa, sai raka'a biyu shafa'i su ta isa, kawo raka'a ɗaya wuturi, shikenan ta isa. Amma wannan za su dukufa a kai, dan wanda ya kwashi cewa kullum sai ya yi raka'a 11, to wata ran mutum in ya tuna wannan adadin raka'o'in sai ya ji kuma kasala ta kama shi, ba zai iya. Amma raka'a uku ne, saboda ƙarancin adadin da ka ɗiba, shi abin da Allah yake so ka dawwama a kai. Saboda haka sai ka ga abun ba zai na maka wahala ba. Kuma yanzu sallar dare na hanyar da zaka dawwama a kai, ka sa alam ɗinka ko da ƙarfe 4 ne dot, ƙarshen dare kenan ko. To in ka tashi, kaga yanzu kamar sallah ana shiga 5 galibi, wasu ma 5 har da minti 5, wasu ma har da minti 10. Kaga in ka tashi 4 ba kenan, kana da kimanin awa guda kafin a shiga sallah. Kana da kimanin awa guda. Kaga awa guda ai time ne mai kyau, time ne mai kyau. To yadda ake mu'amala da awa ɗayan nan, to abin da zai fi shine ka raba wannan awar gida uku. Minti 20 ɗin farko sai ka yi muraja'a. Kun fahimta? Ta ƙur'ani, ko da shafi 5 ne, minti 20 ɗin nan ya ishe ka, sai ka yi muraja'arsa. Minti 20 na biyu sai ka yi sallah. Abin da ka yi muraja'an nan tasa sai ka karanta shi a cikin sallah. Minti 20 na uku kuma kana zaune kana istighfari, ka shiga cikin wal mustaghfirina bil ashar, kayi addu'o'inka. Time din kuma ya ishe ka kai hailala, kai salati, kai istighfari. Idan alfijir ya bullo, sai kuma ka tashi kayi raka'atul fajri, sai ka nufi masallaci. Kun fahimta? To wannan hanya ce ta takayyum ma'al waqt. Kaifa tahtasibu waqtak, ya za ka yi ka tsumulmula lokacinka ka yi amfani da shi? Haka ake. Kaga awa ɗaya ce, amma a cikinta ka yi karatun ƙur'ani, ka yi muraja'a. Kuma tilawa ko muraja'a ta fi zama a wannan lokacin sama da koyaushe. Duk shafukan da kake muraja'a su a wannan lokacin, to karatun yana zama. Zai wahala ka zo kana yi ka ringa tsalle kana hantsilawa. To da yake nan. Na biyu kuma ka yi sallah. Minti 20 ɗin nan ya ishe ka ka yi sallah, ya ishe ka in raka'a 5 ka ɗiba ma ka yi raka'a 5 ɗin, in raka'a 3 ka ɗiba ya ishe ka a wadace ka yi. Sannan ka samu kuma lokacin da kai zikiri, kai addu'o'i. To saboda haka ko nan ka raba ta shikenan, kaga awa ɗaya ce rak ta ishe ka. Asuba ta yi, ka je ka yi sallar ka. To wannan a hikima ce wanda malamai suke ba da ita, cewa haka ya kamata mutum ya mu'amalanci lokacinsa.